To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mahaifinsa ne ya koma aƙidar nan ta Qur'ani, shi ne ke tambayar ya ya kamata su mu'amalance shi tunda baya amfani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mu'amalar da za su yi masa shine irin mu'amalar da Annabi Ibrahim ya yi mahaifinsa. Mahaifinsa ya haka, mahaifinsa bai musulunta ba, bai karɓi addinin tauhidi na kaɗai ta Allah ba. Amma duk haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da jan hankalinsa da ya masa nasiha da ya masa wa'azi, ya abati, ya abati, ya abati, kamar yadda aka sani, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ina da ilimin da kai baka da shi, ka bi ni zan nuna maka hanya madaidaiciya. Saboda haka a ci gaba da bin sa da wa'azi da nasiha da nuna masa kuskuren wannan mummunar aƙida wacce za ta kai shi tabaru, aƙida da za ta haraba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta raba ka da al'umma ta farko, al'ummar sahabbai da tabi'ai, ka fita daga cikin wallazina taba'uhum bi ihsan, kai baka cikin waɗanda suka bi magabatan farko ta hanyar kyautatawa, baka ciki. Babu shakka wannan mummunar aƙida ce kuma ba ƙaramin asara ba ce. Addinin gaba ɗaya mutum rikice masa zai yi, ka ce kai baka yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ba, baka yadda da bayanin da ya yi ba, kai kawai an aiko shi ne, kawai ya isar da saƙon shi shikenan, kai ba wani abu da zaka saurara daga wajensa. Nawa muke aika mutum da saƙo amma mu haɗa masa da bayani, in ka kai saƙon nan ka ce kaza, ka ce kaza, ko in ka kai saƙon nan ka yi bayani kaza, ka yi bayani kaza. Wannan wani abu ne wanda ɗan adam ya san ana faruwa. Allah subhanahu wataala cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Abu biyu Allah ya ambata a wannan ayar, in shi dan Qur'aniyuna ne ya duba ya ga ayar abu biyu ta faɗa. Ya ta faɗi azzikir, ta faɗi albayan. Azzikir shine alqur'ani, albayan shine abin da Allah ya ce annabi yayi, litubayyana lin-nas, dan kai wa mutane bayani. Kaga akwai azzikir akwai kuma bayani. Albayani shine ka fito ƙarara ka nuna abin da aka baka, ka nuna abin da ya kunsa. Saboda haka Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku ba da sallah ku ba da zakka. Ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji ku cika umara dan Allah. Allah ya ba da umarnin waɗannan rukunnan sallah, rukunnan addini ne: sallah, zakka, hajji, azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Amma yaya za a yi abin, menene ake buƙata na sharaɗi da rukunai da sunnoni da mustahabbai da waye da waye, duka wannan ana samun su ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah da kuga ina yi. Da aka saukar da sallah sai da aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga lokacinta, ga sallar azhar ga lokacinta, ga asuba ga lokacinta, azhar ga lokacinta, al'asar ga magriba. Haka Jibril ya sauko ya yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokuta daban-daban, ya yi farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Sannan ya ce alwaqtu ma baina hadain, ya ce tsakanin wannan da wannan sallah shine lokacin wannan sallah. Sai da Annabi ya sanna, Annabi ya zo ya koya wa sahabbansa ya za su yi sallah, ya koya wa sahabbansa ya za su yi hajji, ya ce khudhu anni manasikakum, kuli ta'khudhu minni anni manasikakum. Annabi ya yi aikin hajji kuma ya ce koyi aikin hajjin ku daga wajena. Ga inda ya tsaya da inda ya jifa da inda ya yi addu'a da inda ya kwanta ya bacci, duka aka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sahabbai suka ruwaito. Jabir ibn Abdullah kusan tun daga fitar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina, ranar da ya fita har ranar da ya da Madina, sai da ya ba da labarin gaba ɗaya, wanda ake cewa Mansaku Jabir, yana da cikin Sahih Muslim gaba ɗaya. To duk wannan abun mutum ya ce shi ba ruwansa, shi zai yi wa Alkur'ani fahimtar da ya ga dama, sallah zai yi mata fahimtar da ya ga dama, azumi zai masa fahimtar da ya ga dama. Babu shakka wannan halaka ce, zai fito da wani addini ne wanda Alkur'anin bai zo da shi ba, al'ummar musulmi ba su san shi ba. Duk wanda ya kama irin wannan aƙida sai ka yi ƙoƙari ka yi ta nuna masa dukkan inda ka san ka haɗa shi da wasu wanda za su yi masa bayani, ka haɗa shi. Akwai wasu karatuttuka da za ka bashi, ka bashi ya ji. Wataƙila in Allah ya sa yana da rabo sai ka ga ya dawo, ko ba ya da rabo to shiriya ba a hannunka take ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ce ba ka shiryar da wanda kake so, duk san ka da mutum ba za ka iya tsaga kirjinsa ka sa masa shiriya ba. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Kai ta masa addu'ar Allah ya shirye shi, ka yi masa mu'amala a matsayinsa na mahaifinka, kada ka saba mu'amalar ka da shi Sai a cikin abin da ka ga saban Allah ne, to a nan ba za ka yi masa biyayya ba. Amma duk wani abu na ihsani da kyautatawa da aka ce ɗayewa uba, to wannan haƙƙin yana nan, ko da ko yana kan waccan aƙida mara kyau, haƙƙinsa na uba ba zai sare ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, duk da shi bai yi imani da wannan bayanin ba, to kai dai ka ci gaba da yi masa wannan biyayya din, amma kuma kakka gajiya wajen jan hankalinsa da yi masa nasiha. Wala Allah Ubangiji ya shirye shi, Allah ya masa shirya.